Waɗannan jawaban da suka yi kamar bayi da buƙatar ma a ce sai an zo an yi wani taurihi a ciki. Abu ne wanda yake kamar fitowar rana, bayanan da suka fita kamar fitowar rana. Saura da me ya rage mana in mun amsa mu Husainawa ne? So saboda haka al'umma, 'yan uwa, mu miƙe, mu dage, mu zamanto mun yi ƙoƙari na gogoriyo wajen samun shaidu tsakaninmu da junanmu na kyakkyawar mu'amala, kyakkyawar shaida, yayin da muka koma su ce ba su san komai a gare mu ba sai alkhairi. Abin da ake faɗa ga sallar gawa kenan. Idan mumini ya mutu akan ce ba mu san komai ba gare shi ya Allah sai alkhairi, shi ake bayyanawa. To a taƙaice, saboda yanayi na lokaci, a zan takaita a nan. Ina cewa ina ban kwana da 'yan uwa kafin Allah ya sake haɗa fuskokinmu. Wannan wani al'amari ne wanda yake na zo ɗan takaitaccen lokaci. Mun fara Ashura, Ashura ta an kammala ayyam ɗin Ashura, to kuma yau mun yi zama na 40. Wannan ita ce munasaba wanda kuma kusan kwaɗayin abin da ya kai ni ga zuwa kenan ƙasar nan, wannan abin da ya shafi ayyam ɗin wannan na Muharram. Alhamdulillah, mun ɗan zagaye gurare daban-daban a garin Kazaure, mun so mu tsara abubuwa daban-daban, dama bata ba mu samu fursa na yin haka ba, musamman ayyam ɗin da aka samu ana yawan ruwa, sannan kuma aka samu lockdown da sauransu ya tsare mu a wani guri daban. To saboda haka muna fata in Allah ya ba mu tsawon kwana ya raya mu muna tare da ku, abin da zai kai na baɗi insha Allahu ya zamanto cewa muna da wata bushara tsakaninmu da shiri na musamman lokacin dawowarmu in Allah ya ba mu wannan lokaci. Ina fatan cewa idan kuma babu mahaɗuwa, Allah subhanahu wataala shine wanda ya san niyyar da muke da ita. Muna fatan mu zamanto cewa alaƙar mu da ku ta zama kyakkyawar shaida ce wanda muke fatan cewa Allah ta'ala da mu baki ɗaya ya tashe mu a cikin mabiya na hakika na zahiri da baɗini, mabiyan Imam Hussein alaihi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah, malam, Allah ya saka da alkhairi.